Yanzu kuma za mu je birnin Accra a ƙasar Ghana, inda wakilan Muryar Amurka Heather Maxwell da Kwame Ofori suka tattauna da wani shahararren mawaƙin ƙasar mai suna Manifest akan sabbin waƙoƙinsa da kuma haɗin gwiwar da ya yi da mawaƙin Najeriya Burna Boy. Ga fasarar hirarsu.
Barkanmu masu kallon mu, ni ce Heather Maxwell.
Ni ne Mr. Asante wanda ke tare da ku a ko da yaushe.
Muna kuma tafi da waƙar da ta fifice a wannan makon, inda za mu kawo muku Manifest. Kuma kamar yadda kuke gani, ba ɗakin watsa labaranmu na VOA muke ba, ko ba haka ba, Kwame?
Haka ne, a karon farko kin taho da ni zuwa Ghana.
A wannan karan babban shi a baya ba, kamar yadda yake yawan faɗa. Saboda haka ga mu abin na Accra na ƙasar Ghana, kuma muna farin cikin kasancewa tare da Manifest. Waƙar mu ta mako ita ce Tomorrow. Bari mu kalli wannan waƙar. Manifest, ina matuƙar son wannan waƙar, kuma haɗin gwiwa da kuka yi da Bama Boy ta ƙayatar. Faɗa mana yadda kuka yi wannan aiki tare.
To, mun jima muna so mu haɗu, amma a ƙarshe mun haɗu ido da ido a shekarar 2018, har abin ya kai ga muka yi wasu waƙoƙi. Da ƙarshe ɗaya daga cikin waƙoƙin ta samu shiga kundin waƙar da ya fitar mai suna African Giant, wanda aka fitar a bara. Sannan sai muka saki wannan waƙa. Gaskiya muna da kyakkyawar fahimta tsakaninmu, saboda a duk lokacin da mutane suka saurara, ba lallai ba ne mutane su ji magana kan batu guda. Saboda haka abin na tafiya daidai.
Lallai haka ne, a hotel ɗin da muke a wannan lokacin ne kuka naɗi wannan waƙa. Ko za ka yi mini ƙarin haske? Abin ya burge ni sosai.
Fasahar zamani ta inganta sosai a yanzu, ta yadda muna da kayan aiki na tafi da gidanka, ba lallai sai mun je ɗakin naɗar waƙa ba. Hakan yana ba mu damar mu zabura mu yi wani abu nan take. Dama ya zo hutu ne nan, muna ɗakin otel ɗinsa muna shaƙatawa, sai aka haɗa kiɗan aka kuma saka waƙar, daga nan kuma sai abubuwa suka kankama.
Aka tsara kiɗan sannan aka haɗa waƙar.
Waƙar Nowhere Cool ta yi kamar ta siyasa a tawa fahimtar, amma kuma waƙar The Gamble ta yi kamar ta soyayya. Menene ya kwaɗaitar da kai ka saka wannan waƙa suna The Gamble, sannan ga kuma Tomorrow?
To, wata kamanceceniya da waƙoƙin Nowhere Cool da ta The Gamble suke da ita, ita ce basirar da suka zo da ita a kundin waƙar. Saboda haka waƙar Nowhere Cool na nuni da cewa bayan wuya sai daɗi, kuma waƙar ba wai ta duba batutuwa daban-daban ba ne. Sannan Tomorrow waƙa ce da ke magana kan soyayya. Kamar wanda kake nema da soyayya ne, kake so ya ga kamar ba gobe. Amma da zaran goben ta zo, sai kuma a yi soyayyar kamar ba goben. Ka ji a wannan waƙa ta soyayya ba wai tana nuna cewa mu yi rayuwa har ta abada ba ne, kamar yadda kowa ya sani, babu wanda ya san gaibu. Saboda haka ta iya yiwa ne kuskure, amma ki kwanda sanin cewa a yau zan nuna miki so kamar ba gobe.
Lallai bidiyon ya yi kyau sosai, amma abin da ya fi jan hankali na shine menene dabarar yin waƙoƙi a kundi ɗaya?
Idan ka laƙanci yanayi na lissafi, bakwai lamba ce mai tattare da sa'a. Ban yi niyyar na wuce wannan adadi ba. An cire wasu waƙoƙin a lokacin da ake tace kundin, amma kuma hakan sai sa kundin ya yi daidai ta yadda za ka ga mutane suna shauƙin ƙarin wasu waƙoƙin.
Wato wannan kamar wani abin ƙwalama kenan.
Ai ya fi haka ma.
Ko za ka ɗan rera wannan waƙar Tomorrow, amma ka yi yadda ranka ke so.
You want to Mr. Right, I'm Mr. Right now. I can turn a tear into a bright smile. Damn, what a year. How many fights now? Tomorrow, no, they promise to nobody. So today, I go love you like say tomorrow, no day.